Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العزيز المنان، فإن من اتقى الله وقاه الله ومن خاف الله همه الله. ‘Yan uwa masallata, na san a yanzu babu zancen da ya fi isa zuwa zuciyar mutane kamar tattaunawa kan abin da ake ciki na raɗaɗin rayuwa da wahalar rayuwa, da ya ce addinin Musulunci addini ne salihun li kulli zamanin wa makan, kowane lokaci yana da abin faɗi, a kowane guri yana da abin faɗi, a kowane hali aka samu kai yana da abin faɗi. Musulunci yana bin ka duk inda kake, ya faɗa maka mahangarsa a matsayinka na musulmi, baya barinka sai ya gwada maka ya ya kamata ka fuskanci lamuranka a koda yaushe ka samu hakanka a cikin wani hali. ‘Yan uwa musulmai, akwai abubuwa da yawa, wasu a mahanga ta masana, wasu a mahanga ta tattalin arziki, wasu ma a mahanga ta mulki, wasu ma mahangarsu ta siyasa ce, wasu kuma ta zamantakewar yau da kullum, kan abin da ya jawo mana halin da muke ciki da kuma hanyoyi a mahangarsu yadda ya kamata a bi a fita daga cikin irin wannan yanayi. A Musulunci, shi irin tasa mahangar ba dole ya zamto cewa mahanga ce irin ta 'yan duniya ba. Ya kamata musulmi, kowane yanayi ka samu kanka cikinsu, har akwai irin wannan yanayin, ka yi imani cewa duk wani abin da ka ga yana faruwa, to ba makawa, ba tsimi, ba dabara, sai wannan abin ya faru a yanda kake ganin sa yake faruwa, babu wanda ya isa ya tunkuɗe shi ya sa ya faru ba a irin wannan ba. Allah cikin Alƙur'ani yake cewa: inna kulla shay'in khalaqnahu biqadrin wama amruna illa wahidatin kalamhim bil basar. Duk wani abin da kaga ya faru, sai da Allah ya kaddara faruwarsa, kuma yana faruwa yanda Allah ya so. Allah ya rubuta abin da zai faru da bayi tun gabanin a halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000. Inna Allaha khalaqa maqadir al-khalaiqi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Allah ya halicci abin da bayi za su ringa yi ko zai faru da su tun gabanin a halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan fa ba ina nufin in ba da uzuri na cewa a ci gaba da zama sakaka ba tare da neman mafita ba. A dama kai musulmi an sanya maka ɗaya daga cikin rukunan imaninka guda shida, ka yi imani da ƙaddara. Ita imani da ƙaddara, musulmi kan ci gajiyarta tun a nan duniya gabanin ma cewa abin addininsa ne, kuma in ya yi imani da hakan zai samu lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa: ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair, in asabahu sarra'u shakar fakana khairan lahu, wa in asabahu darra'u sabar fakana khairan lahu, wa laysa dhalika li ahadin illa al-mu'min. Gwanin sha'awa lamarin mumini, in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba salga, in alheri ya same shi sai ya gode ma Allah Maɗaukakin sarki, ba zai ce iyawarsa ko dabararsa ne ta haifar masa da wannan abun ba, sai Allah sakamakon godiyar da ya yi wa Allah sai Allah ya ƙara masa. In wani abin ƙi ya same shi sai ya haƙura, sai wannan abun ya wuce, kuma Allah ya ba shi ladan haƙurinsa, ya canja masa da abin da ya fi wannan alheri. Walaisa zalika li ahadin illa almu'min. Manzon Allah ya ce ba mai samun irin wannan matsayi da irin wannan yadda da amincewa da ɗaukar matsaya irin wannan in ban da mumini. ‘Yan uwana, hakika ba dole ne ya zamto cewa wai rashin iya shugabanci ne kaɗai, ko kuma wasu abubuwan da muke gani a lissafinmu na duniya suke jawowa Tsadar rayuwa ko wahalar rayuwa ba. Domin tsadar rayuwa da wahalar rayuwa an samu irin hakan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda har ya kai sahabban manzon Allah suka ɗunguma gurin manzon Allah suka ce, ya Rasulullahi sa'ir lana, a sawa kaya farashi, farashi fa ya rikita mutane. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, ku dai ku je ku roƙi Allah, Allah ya sama muku mafita. Daga baya suka sake zagayowa gurin manzon Allah suka ce, ya Rasulallah, a dai sawa kaya farashi. Manzon Allah ya sake ba su wannan amsar cewa ku je ku roƙi Allah. A karo na uku da suka zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah ya ce musu, inna Allah huwal khafidur rafi'ul musa'ir. Allah shine mai daga farashin kaya, shine mai saukar da shi kai, shine ma mai sawa kaya farashi. Wannan ya saka yana daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala al-musa'irу, shine mai kaddara farashin kaya. In ya ga dama haga ba dalili, wani lokaci ma duk ya wuce lissafin masana tattalin arziki, kaga wani abu ya hauhawa. Wani lokaci kuma kaga gashi ana cikin kunci kamar irin wannan lokaci, abinci ya yi tsada, amma wani cikin dangin abinci, ɗau misali waken suya, shikenan shi kuma sai aka ce ya zauna inda yake. Ba ka da wani lissafin da zaka iya cewa shi ga dalilin da ya sa farashinsa bai tashi ba, in ba Allah Maɗaukakin sarki da ya ga dama ya hukunta shi haka ba. ‘Yan uwana, in ku haka ta samu da kai, ta faru da al'umma, abin da ya kamata shine a dubo me ya jawo a mahanga ta addini. Wannan ba yana gwada cewa su ma masana tattalin arziki ba za su yi nasu hangen ba. Nan masallaci muke, mahanga ta addini akwai abubuwa da yawa da ke iya jawo wa mutane kuncin rayuwa. Babban abu babu kamar sabawa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki cikin Alƙur'ani ya faɗa mana, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Cewa da mutane mazauna alƙaryu sun ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, sun yi wa Allah biyayya, da Allah ya buɗe musu ƙofofin alheri, amma sai suka ƙaryata Allah, suka bijircewa dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya ce, to bari a kama ku da abin da kuka kasance kuke aikatawa, kamar yadda Allah a wani guri ya faɗa cewa duk abin da ke samun ku na musifu, fa bima kasabat aydikum, galibinku hannayenku ke jawowa, wa ya'fu an kasir, dan ma Allah yana afuwa akan da yawa daga cikin abubuwa. Shi ya saka a mahanga ta addini a irin wannan yanayi babu abin da zai taimake ka ya agaje ka. Wani zai ce, ai gafarta malam, in ma ni tsoron Allah, sauran al'ummar in bata ji tsoron Allah ba, ai abubuwa ba za su gyaru ba. A'a, ba haka lamarin yake ba. Shi addini in yana maka magana, yana maka magana ne kai a ƙashin kanka. Tunda idan aka shiga cikin irin wannan hali, ba ka rasa wasu dabarbaru da za ka iya wa kanka, ko dai ya zamto cewa ka rabu da wannan raɗaɗin gaba ɗaya, ko kuma ka rage wa kanka zafin wannan raɗaɗin. Babu kamar ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ya kiyaye dokokin Allah, Allah ya faɗa mana cikin Alƙur'ani zai ringa azurta shi abin da yake tsoro na talauci. Allah Maɗaukakin sarki zai buɗe masa ƙofofin arziki. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa cikin Alƙur'ani, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Allah yake cewa duk wanda ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, Allah zai ringa azurta shi ta yanda baya tsammani, ya sama masa mafita ta hanyoyi daban-daban. Yasa kun ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, lokacin da al'umma suka shiga halin ni'asu, hali na kunci, hali na damuwa, musifu suka yi musu yawa, sai ce kun ga babu kamar ku koma zuwa ga Allah, ku tuba daga zunubanku, shine zai jawo muku arziki, abubuwa su zamto muku da sauƙi. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara.
Ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Allah ce wa qul tastaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu kana ghaffara, lalle Allah ya kasance mai yawan gafara, duk da kuna laifi akai akai, shi ma ko Allah baya gajiyawa da gafarta muku. In kuka roki gafarar Allah subhanahu wata'ala ya yafe muku, yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai saukar muku da ruwan sama ya ringa zuba kuma mai amfani ba mai cutarwa ba. Wa yumdidukum bi amwalin, Allah zai turo muku ya baku dukiya, ƙofofin arziki su buɗe. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sai Allah ya ƙara jan hankalinku cewa jama'a, malakum la tarjuna lillahi wa qara, inda gaske ne cewa kuna cikin damuwa, inda gaske ne cewa kuna jin raɗaɗi, inda gaske ne kuna neman a fita daga halin da ake ciki, malakum la tarjuna lillahi wa qara, me yasa ba za ku koma zuwa ga Allah kuna masu kaskantar da kai ba ya ku bayin Allah? A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ruwayan Abu Dawuda, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa dukkan mutumin da ya rungumi istighfari, ya dukufa yana istighfari, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja. Duk damuwa da bakin ciki da wani lokaci sai ka ga ba wai ma arzikin ne baka da shi ba, a'a, ba wai yanzu buƙatar ka ne baka iya biya wa kanka ba, galibi sai shi ya ta shirya maka wasu lissafe lissafe, wai a ganin ka kai da dabarar kanka zaka iya sama wa kanka mafita. In kai lissafi ka ga nan da wata 2 ko 3 zaka iya tikewa, shikenan baka shiga damuwar ba bisa haƙiƙa, amma kuma sai ka ɗora wa kanka damuwar wato ka dole ba tare da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora maka ba. In kai istighfari, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja. Kowane kunci ke ciki Allah zai ringa sama masa mafita, wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, ya ringa azurta shi ta yanda baya tsammani. Bayan Allah, lalle a banda waɗannan abubuwa akwai wasu abubuwa na daban kuma da shari'ar musulunci ta shimfida waɗanda za su taimaka ƙwarai da gaske wajen koda ba a kawar wa al'umma abin gaba ɗaya ba, kai a karan kanka a matsayinka na musulmi za ka ɗan samu sauƙi, ka ɗan samu rangwame na halin da kake ciki. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi wa kafa wa salamuhu ala ibadihi alladhina istafa. ‘Yan uwana masallata, ‘yan uwana musulmai, ‘yan uwana bayin Allah, lalle bayan abin da na ambata ɗazu a huɗubar farko, cikin abubuwan da za su taimaka maka ƙwarai da gaske wajen rabuwa da damuwa da kuma yaye wannan kunci da kake ciki, babu kamar wato mutum ya kawar wa kansa rayuwar ƙarya, irin abin da ake cewa fake life. Ka duba idan kiɗa ya canja, in ji Malam Bahaushe, sai rawa mata canja. Babu laifi idan Allah Maɗaukakin sarki ya baka arziki a lokacin da ake cikin walwala, ka ci duniyar ka da tsinke, ka more, ka ji daɗi, ba a hana ka ba inda halal ne. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min arrizqi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. To amma idan aka samu canjin yanayi, kamata yi kai ma sai ka canja daga yadda kake kashe kuɗaɗenka, daga yadda kake gudanar da lamuranka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa khudhu min al-a'mali ma tutiqun fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu saddidu wa qaribu. Ku dinga kwaso abubuwa da hidindimi gwargwadon yadda za ku iya. Allah baya gajiyawa har sai ku kun gajiya. Ku daidaita, ku tattoshe, compare and contrast, draw the line of demarcation, kula da lamuranka. Musulmi, kamar da zo a cikin wani hadisi, yaqidun fatin, mutum ne mai hangen nesa, mai wayo, mai dabara. Ba ka dinga gudana cewa duniyar ne ke gudanar da kai ba, kamata yayi kai za ka dinga gudanar da duniyar ka. Shi yasa kullum ake cewa ka riga yi wa kanka hisabi gabanin a maka hisabi. Na'am, yana daga cikin yi wa kan hisabi ka dinga yi wa kanka Lissafin ya ya kamata ka gudanar da rayuwarka, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ita duniyar nan Allah ya halarci mutane daban-daban, kuma kowa ya tsaga masa arzikinsa. ‘Yan uwana, yana daga cikin abu mai matuƙar mahimmanci wanda ya kamata mu kula da shi, inda mun riƙe shi da za mu rage wa kanmu raɗaɗin wannan talauci da kuma damuwa da ƙuncin rayuwa, mu kuma rage mu al'umma. Kun ga bayin Allah, yanzu da yawa daga cikin mutane wasu ba har sun sa kwaɗayinsu a kan lamarin tallafi da ake tsammanin gwamnatoci za su yi wa masu ƙananan ƙarfi. Amma idan ka duba cewa duk da cewa gashi an yi, amma babu wani abun da ya canja yanayin. Na'am, ba za mu ce mun gode ba, amma dole kuma mai kira wa al'umma cewa babu abin da zai taimaka wajen kawar da abin baki ɗaya da rage shi kamar attakaful ijtima'i. Kowa ya ba da nasa gudunmawar, kowa ya ba da nasa taimakon. Don al'umma sun fi gwamnati tattalin arziki, sun fi gwamnati ƙarfi, sun fi gwamnati duk wani abin da gwamnati take tana take ji tana da tana gadara da shi. Yau da za a ce kowa a cikinmu, tunda a garin Abuja ba cika samun talakawa ba, ba cika samun mabukata ba, amma da za a ce kaɗai kowa ya tuno da ƙauyensu, ‘yan uwansa, aƙalla ya ware mutum 10 ko 20 ya ɗan ɗauki ɗawainiyarsu in zai iya, ko da na sati guda ne, sai tasirin wannan abin ya fi abin da ake tsammatawa za a samu in an yi tallafi na gwamnati. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki da cewa ga hukuma alladhina in makkannahum fil ardi, amma musulunci ya sake ware jama'a ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Ku yi taimakekeniyar juna, ku yi aikin gayya, ku taimaka wa juna a bisa abin da yake daidai, abin da yake biyayya wa Allah, amma abin da yake laifi kada ku yi taimakekeniya a kai. Amma sai ga ya cewa yanzu da za a ce an yi kira a taimakawa wani abu na addini, kai ko taimakawa jama'ar, sai ga jama'a ba su da himma. Amma da wani abu ne na alumni, ko wani abu ne na abokai, ko wani abu ne na siyasa, ko wani abu ne na shaƙatawa, sai ga kafar mutane tana rawa, suna sake miliyoyi suna bayarwa. Shedan shine ke shigowa ya ziga ka irin wannan yanayin. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Allah na cewa ka bayar, in ka bayar ba cewa aka yi an karɓe ba, a'a, karo aro ka ba wa Allah subhanahu wataala. Kaga yanzu ka gina wa kanka gida, amma baka gina wa gida kanka gida a lahira ba. Cewa ka bayar aro za a maida maka, kuma sai Allah ya ce idan ma aka tashi maimaita maka wani irin ninkin ba ninkiya. Sai Allah ya siffanta abin Alƙur'ani cewa in ka ba da abu ɗaya, mafi ƙarancin abin da za a baka shine a ninka maka sau 700. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Amma shedan sai ringa maka lissafi, kai dan uwana, kai ma albashin naka nawa ne, in ma ka bayar ba wanda zai kula da kai. Bayin Allah, ya kamata mu sani cewa tunda dai ba a samu wato taimakon daga waɗanda ya kamata su taimaka yadda ya kamata ba, kai talaka, kai wanda baka da shi, dan uwana, kada ka ji in an ce a taimaka ka ɗauka cewa ana nufin sai Alhaji wane ko mai kamfani wane ko wanda ya fice da kuɗi wane. A'a, da kai ake. Allah ce ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Ha antum, ha litanbihi, kuzo kuzo, ku da ku ake, antum ku, second plus, second main, second person plural, da kai ake. Tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku, da fa kai ake, kai mai jar hulan nan malam, da kai mai koriyar rigan can, da kai mai uniform din can, tud'auna da ku ake, litunfiqu fi sabilillah, ba da Alhaji kawai ake ba, ana kiran ku zo ku taimaka. In aka ce ba wai sai sayan butar masallaci ba, duk wani abin da zaka yi ka taimaka wa rayuwar ɗan adam, ka taimaka wa rayuwar mutum, duk wani abu mai rai ka taimake shi, sadaka ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kare ma an ka bashi wani abun da ka rage masa Ranar rayuwa sadaka ne, balle kuma ɗan adam. Amma fa minkum man yabkhal, ana kira wasu kuma sai rowa suke yi, sai lissafin ƙarya suke yi wa kansu, suna da shi ba, amma Allah ce fa man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi. Wanda ya ba wa rowa, Allah sarki, kansa yayi wa rowa, domin ya toshe wa kansa ƙofar arziki. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa mumsikan talafan. Ya Allah, duk mai bayarwa, Allah ka bashi gurbi, ka maida masa gurbin abin da ya bayar. Dan uwana, kai ba rowa kake ji ba, an san kana da shi, ka san kana da shi, amma kuma ka riƙe, baka taimaka ba, baka agaza ba, ko mutum biyu, dan uwana, a cikin wannan yanayin ka cire su. Wallahi wanda ke da abincin yau da na gobe da na jibi ba shi da uzuri a gurin Allah subhanahu wataala a ce a wannan rayuwa dai bai samu ya cire mutum ko da ɗaya daga tsananin raɗaɗin wannan rayuwa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa afdalus sadaqati juhudul muqil, mafificiyar sadaka bayin Allah juhudul muqil, babu kamar a ce wanda ba shi da shi ya ɗan ɓamɓara daga abin da yake da shi ɗin ya bayar, amma sai kuma kake rowa. To duk wanda ya bayar, manzon Allah ce Allah ya maida masa gurbin abin da ya bayar. Wanda ya riƙe fa, Allah turo wani abu ya cinye kuɗin. Kwarai da gaske muna ganin da yawa daga cikin wasu sun tara kuɗin, ba su taimaka ba, ba su agaza ba, ba su taimaki ‘yan uwansu ma, balle ‘yan garinsu, balle sauran al'ummarsu. Amma mai yiwa bayan ya ritaya sai Allah ya sa masa son mulki, don ya sa ba da umarni da hani, ƙarshe sai ya je shiga siyasa, sai a samu wasu wanda aka cewa grassroots politics, wasu tan ƙauyawa wanda ba su iya makaranta ba, ba su je Amerika ba, ba su je Ingila ba, su maka lissafin ƙarya, su maka walawala a kwashe kuɗin. Ka zo ko primaries baka ci ba, balle ma a ce ka shiga zaɓen. Kuma ka tashi, Allah ya tambaye ka ya ka tara kuɗin, kuma a tambaye ka ta yanda ka bayar. Wa iyaz billahi. Saboda ka fa minkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani. Allah fa da yake ku bayar ba wai dan ba shi da shi ba, in Allah ya ga dama zai iya wadata kowa. Wa antumul fuqara, duk in irin wannan ƙofar dama ake buɗe maka dan ka samu lada, dan ka samu aljanna. Wa in tatawallaw, ana kiran ku ba ko kuma kuna juya baya, to in ku juya baya yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai kawo wasu waɗanda ba ku ba, kuma da ikon Allah. No permanent, no condition is permanent. Alhalu la yadum, hali baya taba da ba, no condition is permanent, ba a taba dawama a yanayi guda. Fa inna ma al usri yusra wa inna ma al usri yusra. Insha Allah bayan kunci akwai sauƙi. To bawan Allah, mai zai hana a ce wannan kawar da kuncin akwai gudunmuwarka? Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man nafasa mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Duk wanda ya kawar wa wani musulmi kunci daga kuncin duniya, Allah ka kawar masa kunci daga kuncin lahira. Dan uwana, imani ne, lahira ne baka imani da ita ba, dama naira nawa, 10,000, 20,000, kai 5,000, har 1,000 ma, ko mudun masara ka saya ka tura ma wani yanzu nan, bayan Allah sai ga Allah maɗauka san menene Allah Maɗaukakin sarki zai shigar da kai aljanna a dalilin sa ba. Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ne, ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon ƙaurace mata. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur ibadaka as-salihin wansur ibadaka al-mujahidin aina kanu. اللهم من أرادنا أو أراد الإسلام والمسلمين بسوء فرد عليه كيده واجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميره يا سميع الدعاء. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.